Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 5, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Wata baiwar Allah daga Italy ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka mata ita ma da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dadi rai a ɓace ya miƙa Momi, Umaid ne ya ce, "Momi, za ki zo asibitin ne?" Eh, Momi ta ce, "Ga mu nan ni da dadinka." Hijab Momi ta ɗauko suka nufi asibitin, ita da Daɗi, da ya su direct office ɗin shi suka wuce. Dadi ne ya nannaɗe malum malum ɗin shi ya ce, "To ga mun zo." Na ce, "Uban me kai wa 'yar mutane?" Momi ce ta ce, "Ka tsaya a tambaye shi mana, kana ta faɗa." Kuma da ya kasa magana don yana ganin kamar in ya cewa iyayen shi Ladidi ta fara period za su ce ba shi da kunya. Sun kuyar da kai ƙasa ya kana ya ce, "Batan wata ta fara kuma yau ɗin nan." Mami ce ta dubi Umai ta ce, "To wannan shine abun ɓoyewa." Dadi ne ya nemi waje ya zauna ya ce, "To yanzu tana ina?" Umai ne ya miƙe ya ce, "Ku zo mu je." Suna zuwa suka samu har yanzu tana bacci. Mami ce ta kalli fuskar ta, hakika ta yi rama sosai, Allah sarki. Mami ce ta tambayi Humaid, "Ka siyo mata pad?" Ya ce eh, ya ba Momi ledar har da sababbin pants ya siyo mata. Dadi bai ce komai ba, yana tsaye, ya zuba hannu a cikin aljihu. Farkawa ta yi ta ga Momi a kanta, tuno ciwon cikin da ta yi da ne ta siyasa ta motsa, sai kuma ta ga jini a zaninta. Zaro ido ta yi ta fara kuka, Dadi ne suka fice shi da Umaid. Momi ta ƙarasa wajenta, ta mata bayani da kuma inda za ta yi ta gyara kanta. Momi ta mata faɗan sallah a kan lokaci. Bayan ta gama shiryawa ne Momi ta kira Humaid a waya. Ya siyo Ladidi riga ko doguwa ce. Bai jima ba sai gashi da rigar, da yake ba su da nisa da masu sai da kayayyaki. Ruwan zafi ya sa aka kawo mata bayan ta fito daga wankan, ta kintsa kanta suka fita suka nufi gidan Momi, a motar Dadi suka tafi. Shi kuma Humaid da Ladidi suka tafi. Tunda suka fara tafiya ta lura da kallon da Humaid yake yi mata, amma kawai sai ta basar. Haka dai ranaku da watanni suka ci gaba da shuɗewa. Bayan shekara ɗaya, Ladidi na ango ta kuma kyau, ta yi haske, ta yi ƙiba sosai. Gashi ta fara jin turanci kuma ta daina wauta irin ta 'yan ƙauye. Samari ne da ita sun kai guda biyar, amma Humaid na ganin su sai ya ce an yi mata miji. Ita dai Ladidi ba ta san hujjar yin hakan ba. Ta gama firamare, yanzu tana JSS 2, komai nata ya ƙara bayyana. Ba ta da abokin shawara in ba Jalal ba, duk wata damuwa ta ya sani, domin ba shiri suke yi da Humaid ba. Wata rana tana cikin tafiya za ta je gidan wata ƙawarta, ta haɗu da wani saurayi kyakkyawa yana cikin mota, ita kuma tana tafiya a ƙafa. Bayan da motar shi ya ce, "'Yan mata, ina miki magana kin ki kula ni." Kyale shi dai ta ci gaba da tafiyarta, ji ta ya riƙo hannunta. A zabura ta juye don tunda take babu namijin da ya taɓa gigin riƙe ko da gefen mayafinta ne. Durƙusawa ya gabanta ya ce, "Don Allah kyakkyawa ki saurare ni. Wallahi tunda na ganki na ji na sami matar aure, ko ban yi miki ba ne?" Ladidi ce ta yamutsa fuska kana ta ce, "Ban ce ma haka ba." Miƙewa ya ce, "Sunana Amar." Ji ta sunan ya yi mata daɗi sosai. Ladidi ce ta faɗa mai asalin sunanta, wato Khadija. "Wow," Amar ya ce, daga nan ya ce, "Ko zan iya ɗaukar ki a mota?" Ta ce eh, babu damuwa. Daga nan ya maida ta gida, sun yi musayar namba, ta shige gida. Mom ce take tambayar ta daga ina take. Ta yi, "Daga gidan su 'yar ajinmu nake, na je dubo ta babu lafiya." Momi ta ce, "To ki sallah ki ci abinci sai mu shiga kicin." Bayan ta yi sallah ta ci abinci, ta ɗauko wayar ta tana duba message. Namba Amar ta gani ya rubuta mata saƙon, kin buɗewa ta yi saboda ba ta son sai ta fara karantawa Momi ta kira ta. Ta ga saƙon da yawa. Tana shirin tashi ta jiyo kiran Momi. Amsawa ta yi ta jona wayar ta a caji ta tafi.
Direct kitchen ta wuce ta samu Momi tana haɗa kayan buƙata na girki saboda yanzu tare suke yin girki. Ummi ta yi aure kuma ba ta nemi 'yar aiki ba tunda ta yi aure. Bayan sun gama girkin ne ta nufi ɗakinta ta gyara don san ba ta son ƙazanta, shi yasa komai nata tsaf yake. Bayan sallar isha'i tana shirin karanta message ɗin Ammar sai ga kiran shi nan ya shigo, muryar shi mai sanyi ta daki dodon kunnenta. Kirari ya fara mata yana wasa ta, godiya ta mai, daga nan suka gaisa. Rungume filo yayi ya ce, "Kin san me Khadija?" A ta ce. Ya ci gaba da cewa, "Wallahi ji nake yi ina ma ke na rungume ba filo ba." Murmushi ta yi kana ta ce, "To me kake ci na baka na zuba?" Dambu ya ce suka saka dariya. Tambayar ta yi, "Kina yin WhatsApp ne?" A ta ce mai. Amar ne ya ce, "To me yasa?" Ladidi ta ce, "Ra'ayina ne hakan." Shiru ya kana ya ce, "Ina son zuwa hira, yaushe kike so in zo?" Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kana ta ce, "Zan yi shawara." Amar ran shi ya ɓaci amma bai nuna mata ba, suka yi sallama. Bacci ya gagara ɗaukar shi sai tunanin Khadija yake. Wato Ladidi ya rasa wani irin so yake yi mata, so na sha'awa ne ko kuma so na zuciya, sai juyi yake. Jiya marar shi ta shiga ciwo, ya rasa ina zai sa kanshi ya ji daɗi. Wata bebin shi ya kirawo wata suka saba aikin masha'a su, ya kirawo ta ta ce ga ta nan zuwa. Ya kamata ku san waye Amar. Amar ɗa ne ga Alhaji Atiku Dallas, ya taso cikin gata da kulawa, san ba shi da tarbiyya kuma baya tare da iyayen shi. A London suke da zama tun mahaifin Atiku suna London. Shi kaɗai Allah ya ba su a duniya, shi yasa ko kaɗan ba sa son su ji an ce ga laifinsu, ga laifin shi. Shi yasa gatan da iyayen Alhaji Atiku suka ba shi, shi ya ba wa ɗan shi, a ganin shi shine burgewa. Amar ya zaɓi ya yi karatu a Najeriya, shi yasa ya bar iyayen shi ya zo Najeriya yana karatu. Ba shi da kowa a Najeriya, shi yasa yake da abin da ya ga dama. ‘Yan matan shi sun fara girga, yanzu ga shi Allah ya haɗa shi da Ladidi. Kuma in dai ya so abu sai ya mallake shi. Idan ba haka ba baya taɓa samun nutsuwa. Gashi Allah ya ɗora mai yawan sha'awa, baya sati bai haɗu da mataye kala-kala ba. Wannan kenan. Washe gari bayan Amar ya ji sauƙi ya kira Ladidi a waya. Ringin ɗaya ta ɗaga. Jin muryar shi ta wata iri cewa ta yi, "Lafiya Amar, na ji ka haka?" "Lafiya," ya ce mata, ya nisa ya ce, "Kyakkyawa, kin hana ni barci." Zaro ido Ladidi ta yi kamar yana ganinta, ta ce, "Ni kuma?" Eh, ya ce, "Kin sa ni wanka." Zai ci gaba ta ce, "Momi na kira na, bari in je in dawo." Katse wayar ta yi ta dafa kirjinta. Tunda take da Allah bai taɓa haɗa ta da mara kunyar saurayi kamar Amar ba. Yau kwanan su 4 da haɗuwa, yau ne Amar ya kira Ladidi a waya yake gaya mata ba shi da lafiya. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta rasa yadda za ta yi ta faɗa wa Momi saboda tana son zuwa gaishe shi. Ganin shiru-shiru ba ta zo ba ya sa shi neman namba ɗinta. Hanyar wayar nata ringing amma ta ki ɗauka saboda yau Humaid na gida, shi kuma Jalal ya tafi wajen sana'ar shi. Ran shi ya ɓaci sosai amma ya ɗau alwashin shirin da yake yi a kanta. Momi ce ta kwala mata kira, amsawa ta yi da sauri ta amsa. Bayan ta gyara fuskar ta tana ganin kamar Momi za ta gano damuwa shimfiɗa fuskar tata. Da sallama ta shigo falon Momi ta samu waje ta yi ta zauna kana ta ce, "Momi, gani." Momi ce ta dube ta ta ce, "Khadija, me yasa ba kya son faɗa min damuwar ki ne?" Murmushin yaƙi ta yi kana ta ce, "Momi, wallahi ba ni da wata damuwa, kawai tunanin karatu nake yi." Momi ba dan ta yarda ba ta ce, "To shikenan, kin ci abinci kuwa?" Sai ta ce suna cikin magana ta je wayar Momi na ƙara, tashi ta je ta ɗauko Momi wayar ta. Momi ta ce, "Waye ke kira?" "Humaid ne," Ladidi ta ba Momi amsa. Ta ce, "To ki ɗaga mana." Jiki na rawa ta ɗaga wayar. Da sallama jin muryar mai maganar ya sa shi daka mata tsawa cewa ya, "Uban waye baki ikon ɗaga waya? Momi na kira ba ke ba." Rarrautai da idanu Momi tana ganin yanayinta amma bata ce komai ba. Ya kara da, "Ki ce wa ki kai wa Ummi ta. Sannan kuma ki kawo min abinci." To ta ce ta ajiye wayar. Momi ce ta dubi Ladidi ta ce, "Me ce miki?" Ladidi ta ce, "Wai Ummi ta kai mai abinci." Momi ce ta yi murmushi kana ta ce, "To me yasa baki ce mai Ummi ta koma garinsu ba?"
Ladidi idan ta ya kawo ƙwalla ta ce, "Ba komai Momi, bari in je in kai mai." Momi ce ta yi mata Allah ya sanya albarka. Ladidi tana jin daɗin wannan kalma ta Allah ya miki albarka, shi yasa take son Momi, ba ta son ɓacin ranta. Kicin ta wuce ta zubo mai abinci ta haɗo da juice mai sanyi ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakin su Humaid, kasancewar da nisa a tsakaninsu. Da isar da ta yi knocking ba ta yi magana ba, ƙara buga ƙofar ta yi. Humaid ne ya ce, "Uban wa yake damuna?" Shiru ta bata ce komai ba, tura ƙofar ta da sallama ta shiga ɗakin. Ganin halin da yake ciki ne ya sa ta sakin kular abincin da kofin da ta ɗauko juice ɗin za ta gudu ya kamo ta ya kulle ƙofar. "Munafuka, waye baki izinin shigo min ɗaki?" Ta yi mamaki sosai amma ta san ba cikin hayyacinsa yake ba. Kwalbar giya ce a gaban shi sai kwalin taba ya birkice gaba ɗaya ya birkita ɗakin. Ladidi ce ta kuma rugawa da gudu ƙofar ɗakin ta nufa amma ina ta ja kulli. Duban ta kai ga Humaid da idanuwan shi suka yi ja kamar gauta ta ce, "Dan Allah brother, ka buɗe min ƙofa, wallahi Momi za ta neme ni." Shiru yayi ya kuma dubanta, miƙewa ya jiki na rawa ya ce, "Baby, kin zo a lokacin da nake buƙatar ki." Ladidi ce ta maimaita sunan da ya kira ta, wai baby. Tafiya yake yana layi alamun ya sha ya bugu, ya matso kusa da ita, suna jin numfashin juna, matsawa ta dinga yi shi kuma yana binta kamar ƙaramin yaro. Sai da ya kai ta bango tukunna ya riƙe ta sosai. Runtse idanuwanta ta yi, wasu hawaye masu zafi na zuba mata. Jin hakan ya sa ta ruɗewa, jefa ta kan makekin gadon shi yayi, ya fara haɗe fuskar su waje ɗaya. Ladidi kuka take yi kamar ranta zai fita tuno nasihar ya dukwanta. Ta shiga ture Humaid daga jikinta amma ko turuwa baya yi, da ke ingarman namiji ne ƙarfinta da nashi ba kaɗai ba ne. Ta haɗa da cizo da ya kushi ta ture shi tana miƙewa ta hango makulli. Ta buɗe ƙofar za ta fice ya kamo ta baya ta yi da ƙafarta ta tokare shi. Ya faɗa bakin ƙofar ta fito hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, duk wanda ya ganta ya san tana cikin damuwa. Allah ya taimake ta tunda ta fito daga fat ɗin Humaid babu wanda ya ganta. Ƙalubale gare ku ‘yan mata, ba wayanki da dabararki ba, addu'a ita ce taki. Allah ya ba ku miji na gari. Duk macen da ta bi duniya to tabbas da na sani shine karatunta. Kar soyayya ta rufe muku ido ku ce ai zai aure ki, ina ba wannan maganar. Sam kada ki ba da mutuncin kanki. Gado ta fada ta ci gaba da rera kukanta, a yanzu ko san ta ga Humaid ma ba ta yi. Misalin ƙarfe 6 na yamma ta fito zuwa kicin, ta samu Momi ta gama komai, sai dai jera abinci a dining ta taimaka mata ta yi suka ƙarasa. To uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ladidin Ƙauye, littafin da Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku nake ce muku kuma bisalam. Mu kwana lafiya.